Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen duk duniya, muna kowa fatan alheri da fatan kowa cikin ƙoshin lafiya. Wa qala ta'ala: huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sina wal hisab, ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi liqaumin ya'lamun. Barkamu da wannan rana ta Alhamis. Mutanen duniya kowa, muna kowa fatan alheri. Mutanen Nijar, mutanen Ghana, mutanen Kamaru, mutanen a ainihin Burkina Faso da shauran mutanen duniya, muna kowa fatan alheri da nan ƙasa Najeriya, da fatan Allah ya sa mu cika da imani. Barkanmu da wannan saduwa a wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta yi 2 ga watan ainihin a 4, 2026, wacce daidai da ainihin a 14 kenan ga wata na Shawwal 1447. Za mu ci gaba akan karatunmu da muke yi akan wani shaiɗani ko kuma wata iska da ake cewa ƙarini. Wani shaiɗani ne wani duk wani ɗan adam, kamar inda muka faɗa a satin da ya wuce, duk wani ɗan adam Allah ya sallada mai wannan ƙarini. Duk wani ɗan adam da ka sani, in dai mutum ne, ko ka san, in dai ka san sunan iyayen kai ko baka sani ba ma, akwai wannan ƙarinin. Sai dai babban riba ta a ce ka san sunanka da sunan mahaifinka da sunan mahaifiyarka. Amma mutumin da bai san sunan mahaifiyarsa ba, ba zai san wannan ƙarini ba. Mutumin da bai san sunan mahaifinsa ba, bai san wannan ƙarini ba. Sai dai kuma a ci gaba da abubuwa, Allah ya taimaka. Amma mafi yawancin mutanen duniya zaka ga, musamman mu musulmai, musamman musulmai, in ka samu mutum 1000 musulmi, mutum 990 a cikin musulmi 990 sun san sunan su da sunan iyayensu, ma'ana ba ta hanyar banza aka same su ba. ‘Yan kaɗan ne wanda ba a rasa ba. To kaga musulunci ma da wannan mafi rinjaye ake aiki. A satin da ya wuce, don haka in baka bibi karatun da muka wuce a satin da ya wuce ba, ba za ka fahimci na yau ba. Dole in baka fahimci na satin da ya wuce ba, ba za ka fahimci na yau ba. Wannan karatun na yau za mu ƙara fito da wasu abubuwa. Muka ce Allah da za mu ci gaba dai a hankali, kowa zai fahimta. Wannan karatu da shi za ka taimaka rayuwarka, ka taimaka kanka ta inda ma baka tunani da izinin Allah, ka taimaka kuma ka taimaka wani. Muka ce wannan ƙarini yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya sallada wa ɗan adam. Yana zuwa wajen ma, yana tasiri ga masu kuɗi, yana tasiri ga talakawa, ina tasiri ga mata, ina tasiri ga maza. Aljani ƙarini ina tasiri ga maza, aljani ƙarini yana tasiri ga mata, shaiɗani ƙarini yana tasiri ga masu kuɗi, shaiɗani ƙarini yana tasiri ga talakawa, ina tasiri ga mawadata da kowa da kowa. Muka ce idan kai niyyar yin sadaka, za ka yi sadakar 1000, sai ka ji zuciyarka tana raya maka ba da 500, wannan ƙarini ne ya zo ya sallada ma wannan. Idan za ka gina masallaci, sai ka ji zuciyarka tana raya maka ai ka samu ka ɗan gina, ka ɗan ba su ɗan gudunmawa kawai ka ƙyale su, wannan ma shaiɗani ƙarini ne. Muka ce yana ɗaya daga ciki, idan za ka yi wani aikin alheri a baka iyawa. Ku gane fa, akwai bambanci tsakanin sihiri da kuma wannan shaiɗanin ƙarini. Akwai abin da shaiɗani ƙarini ne. Misali, kai ne kana so kai ibada, kana so ka ringa tashi cikin dare kana ibada, amma kai ka fi jin daɗin yin ibada da rana, amma kuma da dare kaga ta fi falala. Mafi yawanci wannan shaiɗani ƙarini ne. Ina da abubuwa na mamakaiya a masu kuɗi, a talakawa, a kowa da kowa, ina da wannan tasirin. To wannan idan ka bi wannan hanyar, insha Allahu za ka saita shi ya ringa yin abubuwan da ya ringa sallaɗa wa zuciyarka abubuwan da yake daidai da daidai, kar ya ringa sa ka kana yin aikin da na sani. Muka ce duk abin da ka ji ka yi aikin da na sani, wannan shaidani na ƙarini ne. In kishiya ta watsa wa kishiyarta ruwan zafi, shaidani ƙarini ne. Idan kishiya ta kashe kishiyarta ko ta kashe mijinta akan kishi ko wani abu yayi, ko kuma 'yan fashi suna fashi, wannan duk mafi yawanci shaidani ƙarini ne. 'Yan kidnappers, 'yan Boko Haram, ma'ana zuciyar mutum ta ƙeƙashe, mutum ya gai abu ba komai ma, daga baya kuma izo idan na sani, mafi yawanci wannan shaidani ƙarini ne. Mafi yawanci ba sihiri ba ne ba, mafi yawanci wannan shaidanin ƙarini ne. Amma in Allah ya taimake ka a ka bi da shi ta hanyar da yake daidai, za ka ga daidai da izinin Allah. Kai tsaye muka ce abubuwa ne ake buƙata. Aka ce ka tare sunanka, amma ka tabbatar ka iya rubuta sunan.
In baka iya ba, ka samu wanne ya iya rubuta suna ya rubuta maka. He sunan mahaifinka namiji, wannan aka yanka mai rago, kai ma sunanka wannan aka yanka ma rago. He sunan mahaifiyarka mace, wannan aka yanka mata rago. Kaga ka haɗa abubuwa guda uku kenan, sai ka tare su. Abin da ka samu wannan shine sunan ƙarini, za mu zo mu fitar. Abin da ka samu wannan shine sunan ƙarini. Da ka tafi, ka tafi, ka tafi, sai aka ce ka cire 28 takwas. Shine za ka ɗauko wani harafi, wani guda ɗaya, wanda shi yake jagorantar jikinka ga baki ɗaya. Wannan harafin dalilinsa za a iya cutar da kai, dalilinsa za a iya taimaka maka. In ka fitar da wannan har in ka cire 28 takwas, ragowar da ya baka in bai kai 28 ba, sai ka gani in 10 ce, in 15 ne, in ma nawa ne, wani harafi ne daga harfan abajada nan da muke da su guda 28, wanne ne yake ɗauke da wannan lambar, ma'ana harafin na ina ne wannan? Sai ka ɗauko, sai ka ajiye a gefe. Sai ka je gaba, a wace manzila ce wannan harafin yake aiki da ita? Shi ma mun fitar da manziloli 28, duk harafi ɗaya manzila ɗaya, ka gane manzilar da harafin ka yake aiki. Sannan sai ka je gaba, a wannan harafin wace daraja ce da hi, daraja nawa yake a bajada ne a cikin gidaje tara, a wani gida yake wannan harafin? Ina layin aikashe ne, ina layin bakara, jalasa, da mata, hanaca, wasaka, a har zuwa za'aza, hafaza, ɗaraga, a wani gida yake wannan harafin? Ko gida nawa yake? Sai ka zo ka zazzana su. In alifi, in ɗaya ne ya rage, kaga harafin ka alif ne, sai ka zo ka zana ɗaya ɗaya ɗaya, wannan aikashe kenan. Idan biyu ne ya ragu, ko 20, ko 200, idan biyu ne ya ragu, ko idan alifi ne, idan ba ce ta ragu a cikin harafin, ko kaulasan ko ra, kaga bakar kenan ko, sai ka zo ka zana bakar. Duk dai za mu zo mu bayani. To haka in ka tare, sai kuma turaren ranar da zaka yi aiki, shine ainihin abin da ya shafi a wace ranar da wannan manzila take aiki. Sannan sai ainihin abin da ya shafi a wato ainihin sa'a da zaka yi aikin wannan rana kenan, wace sa'a ce zaka yi aikin? Shine sai ka zo ka tara wannan sunan naka da na mahaifinka da mahaifiyarka, ka ɗaya bakwai bakwai, ragowar da ya baka, in ɗaya ne kamar, biyu idan bakwai ne zuhal, shida mushtari, biyar murika, huɗu wane ne, haka dai shamsu, haka udarit, zuhara uku, udarit biyu, kamar ɗaya, in ɗaya ne ragu kenan a wannan layi. Kaga sai ka saita ranar manzilar ka da ranar kuma wannan manzilar ita ce taka. Ka sai ko da wani abu duk za mu zo dai in mun gama wannan za mu ɗauko wannan harufan, su ne harufan mustawale da ake cewa ba ka da wani abu a duk duniyan nan, kowa ina da irin wa'annan sa'o'in. To wannan rasadin in aka fitar da gama, za a ga to wannan ai kamar ma cin tuwo ne, ba cin tuwo ba ne ba. Kafin ka kai wannan ka'ida din, duk wata kana da wannan rana guda ɗaya, kana da wannan awar guda ɗaya, kana da wannan sa'a din guda ɗaya duk wata. Da ita mutum zai iya kassara ka rayuwarka in ya san layin, da ita mutum zai iya taimaka maka, da ita mutum zai iya abubuwanka. In kai guda ɗayan nan shikenan, sai watan in ya zo, ma'ana sai wata ya kuma shiga cikin wannan manzila kenan. To kaga duk wata wata yana shiga manzila guda ɗaya ne duk wata ya fita da ma'ana kowace manzila wata yana shiga ta ɗaya. A taƙaice za mu shiga bayani yau. In ka gama sai ka gane sa'a zuha wace sa'a ce. To wannan sa'ar, a kowace sa'a a cikin tauraron nan guda bakwai da muke da su, akwai kowanne tauraro yana da turaren aikinsa, kuma duk ciyayi ne, ba wani abu ne mai wahala ba. Za mu faɗe su in lokaci yayi. Da farko misali za mu ɗauki kamar sunan wani, Allah sa sunanka za mu ɗauka. Idan sunanka ne, zai iya kasancewa sunanka ko sunan mahaifiyarka ko sunan mahaifinka. Kai addu'a Allah sa sunanka muka ɗauko, mun ɗauko wasu sunaye. Za mu fara ɗaukar sunan mutum ɗaya, in hali ya ba mu mun gama da shi, mu ɗauki sunan mace, shi ma in hali ya ba mu za mu yi aiki da sunan namiji da sunan mace. Yau za mu fara na namiji saboda arjal qawwamuna 'ala nisa'i. Mu ɗauka a ce sunan mutum Ahmad, sunan mutum Ahmad, a ce sunanka Ahmad, Allah sa sunanka Ahmad. To mu ɗauki Ahmad, za mu yi lissafi da mutum Ahmad. Mai suna Ahmad ne yake so zai fitar da wannan aiki, ya zai yi? To Ahmad, kamar inda muka faɗa, Ahmad yana ɗauke da ainihin haka ake rubuta Ahmad, yana ɗauke da, in ka tara adadin Ahmad da alifi da haƙarami da munjaye da dal, Ahmad kenan ko, zai baka 53. Sannan mu ɗauki kamar sunan mahaifinsa Haruna, a ce sunan mahaifinsa Haruna, shi kuma Haruna in ka tara adadinsa zai baka 200 ainihin da 62, shine Haruna. A ce sunan mahaifiyarsa, a ce a misali a ce Amana, Amana, wa qala lazi amana, Amanatu, Amana take Amana. To idan sunan mace Amana, shi kuma adadinta zai kama ne ainihin 98, 97, sunan mace Amana misali. To Ahmad sunan mutum ne, Ahmad sunanka kenan, sunan mahaifinka Haruna, sunan mahaifiyarka Amana. Ka tara adadin ko? Adadin nawa zai baka? Zai baka, in ka tara adadin zai baka 412, 412. Wannan shine sunan a taura, sunan me ake cewa, shine sunan ƙarininka. Wannan Ahmad, sunan mahaifinsa Haruna, sunan mahaifiyarsa Amana, adadin zai baka 412. Wannan shine sunan ainihin a wannan ɗinka, shine sunan ƙarininka. Ya za ka gane sunan shi? Ko ka san sunan ko baka sani ba dai, wannan shine. Shi ma in hali yayi za mu zo mu faɗi ya ake rubuta sunan. To misali wannan sunan, ya sunansa? Wannan ba ce, wannan 10 ce, wannan 400. Ba biyu a ainihin 10, 400. Ya za a yi ka can mai sunan ka ce sunansa kaza ne? Misali ba, wannan ba ce ko? Tana gidan biyu ne dama a layin bakara misali. To sai mu ce ba, wannan a 10 ce, a layin aikasha tana gidan biyu, ai tana gidan biyu. Sai mu ce ya. Wannan ta ce, a layin wannan tana gidan uku ne ita. In ka zo da mata ta ɗin, wannan harafi na huɗu shine ta, sai mu ce ta. To in ka ga dama, mai wannan sunan, wannan harfin, ma'ana wannan bawan Allah mai sunan wannan Ahmad, Amana da kuma Haruna sunan mahaifinsa, sunan wannan a ainihin sunan ƙarininsa Baita. Misali sai a ce Baita, Baita. Wannan shine Baita, sunan ƙarininsa Baita, sunan ƙarininsa Baita. Ka san sunan ƙarininka? Eh. To sai mu je abu na gaba. Aka ce ka ɗebe a wannan sunan, sai ka ɗebe 28 takwas a wannan sunan. Wannan sunan sai ka ɗebe 28 takwas. 28 takwas za ka ɗebe a cikin 412. Lamba nawa ya rage ya baka? Ka dinga kula, ka dinga lissafa naka kai ma. In dai ka bi wannan lissafi da muka ba a hankali, za ka rubuta naka, kuma ke ma za ki rubuta naki da izinin Allah. Idan ka ɗebe a cikin 412, in ka ɗebe 28 takwas, ragowar zai baka a 400, wato 412 ka minus 28, ragowar zai baka, in Allah da zai baka a 20 ne nan. Ragowar 20 zai baka a cikin 412. Ka ɗebe 28 takwas, ragowar zai baka 20. To 20 ɗin nan wana sai ka zo nan kuma, in ka gama ka san 20 ne, eh. To wani harafi ne yake kan lamba ta 20 a nan? Yasa muka muta muku dalla dalla. Alifi yana gidan ɗaya ne, ba gidan biyu, jin ƙarami uku, a dal huɗu, biyar, wau shida, zaira bakwai, ha ƙarami takwas, ɗamulanu tara, ya 10, kaulasan 11, lam'ara 12, idan mi ara ya 13, nu'ara 14, sun 15, an baki 16, a fa 17, sadi 18, ƙauye ruwa 19, ra 20, shin mai ruwa ɗari a 21, ta 22, ca 23, ka mai ruwa 24, zal 25, radi 26, a wannan 27, gambaki 28. To nawa ne ya ragu a nan? 20 ne. Wani harafi ne lamba ta 20 a nan? Kaga ita ce ra. To sai mu ce wannan bawan Allah Ahmad, harafinsa tun da 20 ce ta ragu, sai mu duba wannan harafi ne na 20, ita ce ra. Sai mu ɗauko ta mu ce to harafinsa harafin ra ne. Kaga an samu abubuwa da dama ko? Harafinsa harafin ra ne. Wannan harafin shine zai jagorance shi a duk abin da ya kamata a cikin rayuwarsa. Wannan harafin ina da matuƙan muhimmanci, harfin mustawile kenan. Harafi ne mai inganci, da shi za a iya taimaka maka, da shi za a iya cutar da kai, da shi za a iya komai in ka san shi, da shi za ka iya sallada rayuwarka wannan harafin. To daga nan fa, bayan ka san harafi, sai aka ce wacce manzila ce take kan wannan harafin? Wacce manzila ce take wannan harafin ra? Mun yi da ku a baya, wacce manzila ce take kan harafin ra? Wacce manzila ce aka ba manzilar ra? A idan ka ɗauko, muka ce kowace manzila tana da harafi ɗaya, tun daga kan nuɗuha har zuwa baɗin hut, kowace tana da harafi ɗaya. Nuɗuha, buɗayin, soyayya, ɗabaran, haga'a, hana'a, zira'a, nasara, ɗarfa, jabha, Arsan, Sarfa, Iwa, Simaku, Bufuru, Zabanan, Ikilil, Kalba, Shaula, Nu'aim, Bulda, Sadu Zabiha, Sadu Bula'a, Sadu Sa'ud, Sadu Ukubiya, Faru Muqaddam, Faru Mu'akkar, Baɗin Hut. Ma'ana ko ina harfin kai faɗa, ka san manzilar da yake aiki. Manzilar ra ce, wace manzila ce? Ita ce Nu'aim. In ka irgo za ga ta baka Nu'aim. Eh, Nu'aim ta baka manzilar. Wannan manzilar mai wannan sunan, manzilar sa manzilar Nu'aim, ka san ta ko? Eh. To misali sai aka ce ka nemo ta 'yan kwanakin nan, wace rana ce manzilar Nu'aim take aiki? Mun yi da ku a baya a farkon watan nan, ko sati ko da ba fi sati, wannan sati 2 kenan, cewa kowace rana ga manzila take aiki. Mun ce dama za mu ringa fitar muku da aikin manzila, kowa ya ringa rubutawa. Wasu ba sa rubutawa, to ka je ka rubuta. To wannan tunda lissafin, tunda misali muke yi, a wace rana ce manzilar Nu'aim za ta zo a cikin wannan watan? Misali, shin ta wuce ko bata zo ba? To in muka duba za mu ga za ta zo ranar Litinin mai zuwa. Manzilar Nu'aim, in ka lissafa a cikin lissafin da muka bi, za a ce maka manzilar Nu'aim za ta zo ranar Litinin mai zuwa, daidai da 18 ga watan Shawwal, daidai da a shida ne, 6 ga watan a wannan February ko? To 16 ga watan Shawwal manzilar Nu'aim wata zai hige ta ƙarfe 8:10 na safe. A wannan ranar manzilar Nu'aim take aiki. To kaga mai wannan lissafin, sai a ce masa lokacin sa'arsa zai zo ne Litinin mai zuwa a wannan watan kenan, kuma ƙarfe 8:10 manzilar za ta fara aiki zuwa abin da zuwa washe gari ta dawo. To ka fitar da wannan, ka fitar da rana, ka fitar da ranar da wata zai shiga ciki. Ko da ya wuce, ko da ya bari a baya, ka buga sai ka ga naka ya wuce a baya, to jira watan gaba zai zo. Ko tana yan kwanakin nan, jira ka dai san karatun ya fi wahala. In aka fitar da abin, za ga abin kamar cin tuwo. To amma ba ai baka sani ba kafin ka zo wannan layin, a nan ne matsalar take. Ka gano matsalar Nu'aym, saboda ba lokaci, ka gano matsalar Nu'aym, sannan sai me kuma na gaba? Ka gano ranar take aiki? Eh, ka gano. Tana gaba? Eh, tana gaba. To shikenan, sai me kuma? Wace sa'a ce? Aha, sai mu zo kuma ya za ka gano sa'ar ka a wannan rana? Tunda ka gano ranar, to wacce ce sa'a ka a ciki? Sai aka ce wannan adadin naka, sunanka, sunan mahaifiyarka da sunan mahaifinka, sunan ƙarininka, ka ɗebe shi da bakwai bakwai, 412. In ka ɗebe shi da bakwai bakwai, in Allah da rago zai baka shida. In ka ɗebe shi da bakwai bakwai, rago zai baka shida ne, shida ne zai baka ragowar. To shida, wanne tauraro ne na shida? Muka ce in bakwai ne ya ragu, sa'ar da za ka yi wannan aikin ita ce Zuhal. Idan shida ne ya ragu, Mushtari. Idan biyar ne ya ragu, Murika. In huɗu ne, Shamsu. In uku ne, Zuhara. Idan biyu ne, Udari. In ɗaya ne kuma, wato Kamar. To shida ne ya ragu, kaga sa'an mu ita ce sa'a Mushtari, ita ce sa'a Mushtari. Wannan ita ce sa'a Mushtari. Za mu ce mai wannan suna Ahmad, mahaifiyarsa Amana, ya sunan a ainihin mahaifinsa? Haruna. Adadinsa 412. Harafinsa, in ka ɗebe 28 takwas, rago zai baka 20. Harafinsa shine harafin ra. Manzilarsa manzilar Nu'aim. A ranarsa ranar 18 ga watan Shawwal a wannan watan kenan. Sa'ad da zai aiki ita ce Mushtari. Mushtarin zai zo a sa'a ta nawa a wannan lokacin? To ai wannan mai sauƙi ne, shi ma mun yi da ku a baya. Kullum ga sa'ad da za ta zo. Kullum kowane tauraro akalla yana awa ɗaya ɗaya a wannan layin, awa 24. Ranar Litinin wani tauraro ne yake fara? Ka Kamar ne yake fara. Kamar, Zuhal, Mushtari. Kaga sa'a ta uku kenan. Zaka ce misali in ma baka san daidai lokacin kama su ba, 6 zuwa 7, 7 zuwa 8, 8 zuwa 9. To sai a ce wannan bawan Allah ina da sa'a a wannan lokacin ƙarfe 8 zuwa 9. Ko da baka san daidai lokacin da abin zai kama ba, to insha Allahu ka zo ka fara aikin da zaka fara tun ƙarfe 8 zuwa 9. Duk tsiya sai ka ko minti 10 ka samu, in ma baka san takamaiman lokacin ba kenan. Duk tsiya daga ƙarfe 8 zuwa 9 wannan sa'a ta Mushtari za ta yi aiki. In ka zo kai wurdin naka, wanne wurdi ne kuma? Shi ma za mu zo. Adadin me za a karanta? Za mu zo. Yaya turaren aikin? Za mu zo. To in ka zo ka fitar, ka zo ka karanta wurdin, duka wurdin duka baya wuce minti 15. Duka yayi yawa minti 10, kai wani ma a minti 10, yayi yawa minti 10, 15. Wannan shi ake cewa rasadi. Wannan shi ake cewa rasadi, abin da bai taka kara karya ba, wannan a cikin minti 5 za ka gama abin da za ka gama, a cikin minti 10 za ka gama abin da za ka gama. Duk abin da ake ciki, in kana jin kamar abin da ya shafi kamar yankan wuka, to insha Allah irin wannan rasadin wanda yake da wahalar fitowa, kafin ka fitar da shi da wahala, ya fi saurin kamawa. Ba adadi ne da za ka ɗibi kwanaki kana aiki da shi ba, adadi ne a wata so ɗaya za ka yi, a so ɗayan ma rana ɗaya, a ranar ma ƙasa da awa 1 ka gama aikin da za ka yi. In kuma ka san daidai takamaiman lokacin da wannan mushtari zai kama, misali a wannan rana, sai ka zo ka yi aikin ka daga mushtari kafin ya fice, ka zo ka yi aikin da za ka yi awa har ka gama wuridinka. To da haka wannan hanya ita ce ake bi. Don haka saboda tsawon lokaci, a yi haƙuri, za mu ƙara ci gaba. Wannan lissafin abubuwa, yanzu bashin abubuwa guda uku ake bin mu. Ana bin mu bashin abubuwa guda uku. Na farko dai, tunda an fitar da abubuwa masu yawan, me ba mu fitar ba? Wurdin da za a karanta ɗaya kenan. Turaren sa'a wannan zuhal ɗin shi ma duk ciyayi ne, duk ba wani abu mai wahala a ciki, wani kuma islamis ne, duk bai da wahala. Biyu kenan. Sannan kuma abu na uku, a me ne ma? Ina jin guda biyu ne ma mun faɗa ba ko? Turaren aikin da kuma abin da za a karanta, insha Allahu shine za a yi. Sannan kuma kamar inda muka faɗa, shi ma duk da dai sati mai zuwa zami kamar ya bakara jalasa, wannan shi ma za mu ɗan yi shin Allah da. To wannan hanya ake bi, ka daure ka iya. Duk mutumin da ya samu ya iya, to akwai lambar mu ta WhatsApp. In yana so ya gane yayi daidai ko bai daidai ba, ya zana ya fitar kamar inda muka fitar ɗin nan, da sunansa da sunan mahaifinsa da sunan mahaifiyarsa, ya turo mana koda ta WhatsApp ne, ya ce ga nan an yi daidai ko ba daidai ba. Akwai lambar mutane suna bibiyar mu ta WhatsApp sosai. To in ma ba gane ba, dan ka je comment kana magana ba za a gane ba, amma WhatsApp in ka ɗauki lambar ka turo, ga na fitar, na fitar, daidai ne ko ba daidai ba ne, kana fitarwa za ka gane daidai ne in Allah da. Wannan line in dai mutum ya ɗauko shi, ka gama rayuwarka, ba wanda zai iya tsaya yi maka wannan bayanin. Wannan bayanin ko da ke ba ma kowa ne ya sani ba, balle he mutum ma ya sani tukuna sannan ma zai maka bayanin. To wannan hanyar ita ce ake fitarwa. Da haka akwai gargaɗi, akwai kuma ƙarin bayani za mu yi a rana ita yau. Gargaɗi shine ka tabbata ka iya rubuta sunanka, saboda ko yaya aka samu kuskure wajen rubuta sunan, ko sunan mahaifinka ko sunan mahaifiyarka, lissafin fa ya canza. Ko yaya aka samu harafi, ƙarin harafi ɗaya, ko aka samu ragin harafi ɗaya, lissafin fa wannan ya riga canza. Abu na biyu kuma, wannan abun suna canzawa? Ba abin da yake canzawa. A yanzu inda za ka fitar yanzu wannan bawan Allah duk wata bayi da manzila irin Nu'aim, manzilarsa ko a wannan wata ne manzilar Nu'aim ce, manzilar ba ta canzawa. Sannan harafin ma baya canzawa, tunda sunanka da sunan mahaifinka da sunan mahaifiyarka ba zai canza ba. Manzilar ba ta canzawa, harafin baya canzawa. Me yake canzawa? Ranar kawai. Misali, tunda wannan me wannan an fitar an ce ranar 18 ga watan Shawwal, to in wata na Zulƙida ya zo, kaga ba lalle ba ne ya kasance 18 ga watan Zulƙida, ba lalle ba ne ya kasance Litinin, ba lalle ba ne ya kasance a ainihin sa'a Mushtari, a gane? Ba lalle ba ne a Mushtari tauraron mai nan baya canza, sai dai a nemi Mushtarin a wannan sa'a, wannan ranar. Abin da zai canza kawai a wannan lissafin, rana da kuma kwanan watan, kaza ga watan kaza din shine zai iya canzawa. Tunda idan ka samu manzila wannan Nu'ayyim din za ta yi aiki a ranar Litinin ɗin nan mai zuwa, 18 ga watan Shawwal, to watan da zai zo wataƙila ka iya samun ta ko 14 ga wata, ko 15 ga wata, ko 16, ko 17 ga wata da misali. Kuma kila ka iya samun ta ran Litinin ko Talata ko Laraba ko ma wace rana ce. Amma abu biyun nan ne kawai yake canzawa, wato ainihin ranar tana canzawa, sannan sa'a ta nawa ce ita ma tana canzawa, shine kawai ke canzawa. Amma tauraron Mushtari wannan da muka fitar, idan wannan ne baya canzawa. Wato ainihin Nu'a'im manzila ba ta canzawa, shi ma wannan adadin baya canzawa. Ko ina wannan harufan ba sa canzawa, duka ba sa canzawa. Da hakan Allah da a biyo mu, akwai bashi da kuke bin mu har wato ainihin turaren da za a yi wannan aikin. Sannan adadin wato turaren da za a yi, kowane turaro guda bakwai za mu faɗi turarukansa. Sannan kuma adadin me za a karanta, adadin ai adadin ma, sannan kuma me za a karanta, wannan duka a bi mu bashi a sati mai zuwa insha Allahu. In mutum bai saurari na ra'ayi ba zai saurari, ba zai iya gane na yau ba. Da haka kowa ya je ya zana ya fitar da wannan tukunna kamar inda muka fitar.
A saurare mu, sauran ƙarashe ne a rana ita in Allah da ba lokaci. Wassalamu alaikum warahmatullah.